Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Ga abin da Albani Zaria ya faɗa a kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kafin rasuwarsa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Albani Zaria na ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna wanda suka ba addinin Musulunci gudunmawa a fannin ilimi, inda ya kasance basalafe ne, wanda ya rasu ne a shekarun baya, wanda mutuwarsa har yanzu tana nan tana buga zukatan mutane, musamman idan ana jin maganganunsa da ya yi a baya. Wanda yanzu sai wani abu ya faru za ka ji an ɗauko karatunsa an ce, dama Sheikh Albani Zaria ya faɗi haka. Inda yanzu bayan rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu a yau a safiyar Alhamis ɗin nan, sai muka ci karo da wani jawabi da Sheikh Albani Zaria ya taɓa yi a kansa. Allahu Akbar. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito daga cikin ƙungiyar ɗariƙa ne, shi ne shugabanta kafin tsufansa ya zo masa. Sai ku gyara zama domin jin abin da Albani Zaria ya faɗa a kan Sheikh Dahiru Usman Bauchin.
Ina son ku gane karatun Dahiru Bauchi galibi a wannan yake. Sai ya gama kawo nasi, sai kuma sai zo ya kawo maka falsafa da ƙiyasi, sai ya buge nassin, sai a kwana akan ƙiyasin. Ina son ku gane wannan. Kuma me ya taimaki Dahiru Bauchi akan haka? Shine wannan tafsirin da yake daka, wanda har yake wa ahli sunna gori, wanda har sakarkaru daga cikin ahli sunna suke ganin burgewa ce, ina ma mu ma da malaman mu su rinka yin haka. Dahiru Bauchi yana kawo hadisan da yake fassara ayoyin da ka, yana kawo maganganun malaman da ka da larabci yadda ya karanto su, yana tattauna magana dangane da maganganun malamai da yake ɗibowa da Hausa fa yake faɗi. A waye ba zai iya wannan tafsirin ba? Wannan shine ashal ma yakun min turuqit tafsir. Wannan tafsir ya fi kowane sau, baka buƙatar sai ka shirya, baka buƙatar sai ka shirya. Ba ku ganin mafiyancin malamanmu na ƙungiyar Izala irin wannan tafsirin suke a mimbarin Izala? Suna shiryawa? A rediyo zaka ji an ambaci sunanka, kawai sai ka shirya, ka sa babban riga mai aska tara, ka kawo zobba da agogo da tabarau, kawai ka sa, ka cika jakakka da suturu, babu littafi ko usulul salasa ba su sawa, ba ruwan shi da nazari. Dan me zai nazari? Dan me zai binciki ayoyin? Ba ga Alaramma ba. Wannan ya fi komai sauƙi daga cikin hanyoyin tafsiri. Amma ka sanya littafi a gaba, karanta littafin, fassara mana, yi mana sharhin shi. To amma sai zama ahli sunna sun ruɗu da wannan. To kuma wannan hanyar da Dahiru Bauchi ke bi ita ce ta taimake shi yake abubuwan da yake yi. In ba haka ban a ce ya riƙe tafsiri a gaban shi, in a ce ya riƙe wani littafi a gaban shi yana karantawa, to ya isa ya kauce, ya isa ya ɗauko abin da bai da alaƙa, bai isa ba. Amma duk kirarin nan da ake mishi yana tafsiri da kafa, ayar Alƙur'ani ya karanta, kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Ka ce musu falalar Allah da rahama Allah, falala Allah Ƙur'ani, falala Allah musulunci, rahama Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa bizalika falyafrahu, to da wannan sai su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una. Abinda Allah yake cewa zuwan musulunci da Ƙur'ani da zuwan manzon Allah annabi Muhammad, to su yi farin ciki, su yi murna, kuma su sani zuwan musulunci da Ƙur'ani da manzon Allah ya fi musu alheri fiye da dukiya da ‘ya'ya da mata da suke tarawa. Amma sai fassara da cewa huwa khairun mimma yajma'una, Shine mafi alherin abin da za su yi taro saboda shi. Saboda haka sai ce wannan aya tana nuna taron maulidi. To yanzu kai da tafsiri, na kalubalanci Ɗahir Bauchi ya zo min da tafsirin duniyan nan kaf, wani tafsiri ne wanda ya zo da wannan? Na jefa mishi wannan ƙalubalen kafin ƙarshen rayuwar shi ko tawa, in ba haka ba na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a larabci yana nufin taro ne. Na ƙalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma da larabci ne, yaushe inda littafi ne, yaushe za a fassara ya jima'una da ma'anar ya jitami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa. Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya. Ma'ana musulunci ya fi musu tara dukiya, ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, manzon Allah ya fi musu tara dukiya sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma sai ya ce saboda murnar musulunci da murnar alƙur'ani da murnar manzon Allah, to shi ne abin ba ka buƙatar sai ka shirya. Ba ku ganin mafiyancin malamanmu na ƙungiyar Izala irin wannan tafsirin suke a mimbarin Izala? Suna shiryawa? A rediyo za ka ji an ambaci sunanka, kawai sai ka shirya, ka sa babban riga mai aska tara, ka kawo zabba da agogo da tabarau, kawai ka sa, ka cika jakakka da suturu, babu littafi ko usulul salasa ba su sawa. Ba ruwan shi da nazari. Dan me zai nazari? Dan me zai binciki ayoyin? Ba ga alaramma ba. Wannan ya fi komai sauƙi daga cikin hanyoyin tafsiri. Amma ka sanya littafi a gaba, karanta littafin, fassara mana, yi mana sharhin shi. To amma sai zama ahli sunna sun ruɗu da wannan. To kuma wannan hanyar da Ɗahir Bauchi ke bi ita ce ta taimake shi yake abubuwan da yake yi. In ba haka ban a ce ya riƙe tafsiri a gaban shi, in a ce ya riƙe wani littafi a gaban shi yana karantawa.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin da Sheikh Albani Zaria ya yi akan Sheikh Dahiru Usman Bauchin. Shin me za ku ce akan haka? Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kansu da rahama gaba ɗayansu da dukkanin al'ummar musulmi. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.